Je ku duba Talha bin Ubaidillah, har a wannan yaƙin ne saboda fice da yi, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ash-shahidul hayy, shine wanda aka saukar da wannan aya na cikin Suratul Ahzab, aya na 23: minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Akan shi aka saukar da wannan aya na irin su Mus'ab ibn Umair. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: minal mu'minina, a cikin mu'minai, rijalun, akwai mutane, akwai maza, rijal, akwai mutane, sadaqu ma ahadullah alaihi, sun gaskata alƙawarin da suka yi ma Allah, faminhum man qada nahba wa minhum man yantazir. A cikin su akwai da gaske wanda sun cika alƙawarin su wa Allah, a cikin su akwai wanda suna jira, ba su canza ba, zukatun suna nan suna kan gaskiya. To kaga irin wayannan mutane an ba su tiket nasu na aljanna tun a nan duniya. To kaga wannan yana daga cikin wayansu abubuwa da ka gani a nan yanzu, a zamani yanzu, inda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da raye a cikin yanzu aka ce aka yi shela za fita yaki, ina ga da yawa mutane guduwa za su, mutane ba za su fita su ce za su je yaki ba. Har ma a can su lokacin suna neman Allah, Allah suke neman su je yaki a kashe su samu shahada. Da fata a fahimta. Haka nan aka yi, kun ga irin fice da ya a cikin yaƙin Uhud. Kuma Talha bin Ubaidillah mutum ne da ya kasance mutum ne da Allah ya ba sa dukiya, shi ma yana cikin masu kuɗi, kuma mutum ne mai bayarwa. Duk inda ya ga akwai masu neman aure, zai taimaka musu, ya tallafa musu da dukiya a yi aure. Yau a zamani yau kai attajiri ne a unguwanka, akwai matasa masu ƙoƙari wanda sun kai munzilin aure, la'alla watakila ba su da iyaye, ba su da wanda za su tallafa musu, maybe marayu ne, ku taimaka musu su yi aure. Ba ƙaramin falala za ka samu. Haka Talha bin Ubaidillah yake. Akwai wani gwamna da kwanakin baya a Najeriya ya yi ƙoƙari, na ji yadda na karanta aka ce ya ɗau nauyin gwamnatinsa na Kano ne, ya ɗau nauyin wajen kusan bazawara, mene plural jam'i na zaurawa, barakallahu fikum, zaurawa wajen kusan nawa, zaurawa wajen ko 1000 ne ko 100 ne, haka ya ɗau nauyin su duka, ya ɗau nauyin auren su, ya siya musu katifa da su kayan ɗaki da su kicin da sauransu. Kaga wannan ba ƙaramin taimako ya ba. To kai ma in kai attajiri ne a unguwa, ya kamata a ce ka san wanda suna neman taimako. Haka duk inda ya ga maraya yana taimaka musu, duka inda ya ga miskinai yana taimaka musu, Talha bin Ubaidillah. Kuma mu san cewa sadaka da taimako baya sa dukiyar mutum ya ragu. Inda Allah yake gaya mana a cikin Suratul Baqara, ya ce mai yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqa. Ka duba wani abun mamaki fa, Allah din ya ce yana karya riba. Dukiya ne kana samun ƙari, interest, amma kuma Allah din ya ce, Allah ya ce yana karya dukiyar riba, amma yana rubanya sadaka. To kada ka ji tsoron yin sadaka. Duk ba wanda ya taba a duniya ya ba da sadaka ya ce ya talauce, babu. Wani aya na 276 a cikin Suratul Baqara, ka je ka duba. Allah din haka ya gaya mana: yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqa. So mu yawaita yin sadaka, ko kaɗan kake da shi kar ka raina. Bil ikhlas, ₦5, ₦10 kake da shi, ka bayar sadaka. In kai da ikhlas, insha Allah zaka ga sakamako ranar tashin kiyama. Da fatan muna fahimta. Wani lokaci akwai lokacin da Talha bin Ubaidillah sai gashi nan yana cikin damuwa. An kawo gashi nan kamar yanzu a ce kwantena ne, azurfa 700,000 kaya value su kenan, ya zo duka nashi na Talha bin Ubaidillah ya zo shigo Madina. Sai kawai gashi nan yana tunani, abin ya dame sa. Kawai sai matarsa ta zo ta same shi, ta ce, "Mai gida, ya na ganka a cikin damuwa? Me ne ya faru? Ko ni ne na ma laifi na bata ma rai?" To kaga yanzu sai mu duba a rayuwarmu, haka muke da matan har wanda idan ranmu ya ɓaci za su zo su dun zunzurutun kyautata musu da muke, har za su zo su ce, "Shin mai gida, ni ne na ɓata ma rai?" Sai ce, "Haba, Allah sarki, Allah ya miki albarka." Ya ce ko ɗaya, ya ce baki ɓata min rai ba. Sai ce alhamdulillah. Sai ta ce, ko dai dukiyar nan ne da ka kawo na kayanka, azurfa 700,000 ne kake tunani a kai, shin kana da dukiya haka kuma akwai da yawa wanda ko abinci da za su ci ba su da shi, akwai talakawa, akwai miskinai da yawa. Ya ce ƙwarai. Ya ce don saboda haka nake tunani. Sai ce to ba damuwa, insha Allah sai mu samu mu tallafa ma mutane. Kafin ka ce a daren suka samu suka yi packaging, washe gari duk suka rabar da wannan kayan nan da ya dawo na kasuwancin nan wajen azurfa 700,000. Allahu akbar. Wannan su ne yadda suke kaga mutanen da. To kaga a nan darasin da kuma za mu ɗauka, me yake nufi? Bayan yawaita yin sadaka ɗin, mu dinga tunanin lahira, mu dinga.
Har yake cewa in na mutu yanzu zan tafi, me zan ga Allah irin wannan dukiyar na tara, kuma ga mutane da suna kwana da yunwa, mutane masu so. Yau makocinka, ba sai ka jira ba, in ka san baya da shi kai ƙoƙari ka tallafa masa. Har manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ma kana yin farfesu misali na kaji, kana farfesu na kaji, har wannan ka san ka sa kayan kanshi da sauransu yana iya shiga gidan makota. In ma ba da yawa ba ne, kai ƙoƙari ka ƙara miyan ya zama da yawa, shi ma ka ɗan kai masa makocinka. Har ma yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗa hakkin makota, har wasu sahabbai suka ce sun ɗauka cewa manzo sallallahu alaihi wasallam zai ce makoci ma zai ci gadon ka. Amma yau sai ga wani ya tashi gidan makocinsa abincin da za ci babu, yaransu ba su a makaranta, babu kuɗin biyan school fees, ba su a islamiyya, babu kuɗin da za su kai yaran su islamiyya. Da fatan ana fahimta. So mu yi ƙoƙari mu dinga taimako, ba wai sai mun tsaya wai sai mutum ya zo ya roƙe ka. Wani halin kai ya kamata kana lura kana gani. Da fata a fahimta. Kuma in kana haka za ga Allah zai samu albarka cikin rayuwa. Kuma mu'amala mai kyau. Yau wani ran shi ya ɓaci, matansa ina ruwanta ba, baya ma kyautata mata, balantane ma ta damu ta zo ta ce wai mai gida lafiya, wai har ma na ga ranka ya ɓaci. Ya nuna kenan akwai kyakkyawan mu'amala tsakaninsa da matarsa, har wanda ma da ta gansa a cikin damuwa. Saboda wannan assignment ne kuma su mata Allah ya ba ku. Mai gida ya zo ransa a ɓace, ke aka baki assignment kwantar masa da hankali. Da fata a fahimta. Kai ma namijin sai ka zama kuma mai ƙoƙari ka kula da hakkinta. Dama hakki ne ita ta ma biyayya, hakki ne kuma kai kuma ka kyautata mata iya gwargwado. Da fata a fahimta. Ka kyautata mata iya gwargwado yadda za ka iya. To Talha bin Ubaidillah ya kasance mutum ne wanda da aka zo mun kamar yadda muka faɗa na Sa'ad bin Abi Waqqas, ya kasance shi ma yana cikin wayanda aka zo aka sa su a cikin wanda za su zama suke wannan mutane shida na shura. Da lokacin da Umar bin Khattab ya zo mutuwa, kamar yadda muka faɗa, wanda waye ne ya soke Umar bin Khattab lokacin? Abu Lu'lu al-Majusi. Mu riƙe wannan. Abu Lu'lu al-Majusi shi ya soke sa yayin da yana jan sallah na asuba, ya soke sa da wuka wanda akwai sum, ya saka poison a ciki. Haka shi ma ya mutuwan shahada. Shi ma Ali bin Abi Talib sokansa aka yana jan sallah. Shi kuma Abdurrahman bin Muljam shi ya soke sa da wuka, shi Ali kenan bin Abi Talib. To Umar da aka soke sa da wannan wukan, sai shi Abu Lu'lu al-Majusi, wani ruwaya ya nuna cewa ya yi ƙoƙari ya gudu, sai ya ga za a kama shi, sai ya kashe kansa. Shi Abu Lu'lu, amma ya kashe wayansu ma sahabbai. To Umar bin Khattab lokacin da aka ba sa nono da ya sha, sai aka ga ya ga nono yana fita ta ramin inda aka soke sa, sai san cewa ba zai rai ba. Ya san cewa ba zai rai ba. Shikenan sai yake cewa bari zai naɗa mutane guda shida. Don yawanci kaga idan shugaba aka samu ya zo ya mutu, ana samun matsala, ana samun matsala wajen zaɓen waye ne. Yanzu misali a ce yau Shehu sai Allah ya karɓi ransa misali. Ba wai ina ba da misali a Shehu na nan ba, Allah ya kara masa tsawon rai. Da fata a fahimta. Kowane shugaba idan ya mutu, wanda especially na sarauta, saboda wani kaga dole ne faɗa haka, wani sai ya je doka ya ce ai abba wane kaza ya yi karatu, bai ya ce wai Shehu zai mutu. Da fata a fahimta, ni ban ce na Borno ba, ban ce na Dikwa ba, ban ce na kaza ba. Na ce ina ba da babin misali. Da fata a fahimta, ina ba da babin misali. Yau a ce wani mai sarauta ko misali, don saboda su ne wanda yawanci sai ka ga ɗansu zai gaje su yawanci. Amma sai ga yanzu sai a zo a ce akwai kingmaker, su za su zaɓa. To a wancan zamanin ana zaɓen shugaba ne bisa ga cancanta, ba wai don in kai sarki ne ko me sai a ce automatic ɗanka zai zama ba. To a lokacin don saboda kar kan musulmai ya rabu, saboda an ga matsalar da ya faru lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya rasu, waye zai zama khalifa? Har 'yan Ansar suka kawo Sa'ad ibn Ubada, har daga baya aka zo aka yi zauna akan Abubakar Siddiq. Time da mun zo tare Abubakar Siddiq za mu kawo labari. To Umar bin Khattab saboda yana gudun kar haka ya faru, Abubakar Siddiq shi da yake da wannan farasa din sai ce shi ya zaɓi Umar bin Khattab ya zama Amirul Mu'minin. Sauran mutane da fari suka ce ya zai zaɓi Umar? Sai ce to ni na ga kamar shi ne wanda ya cancanta, amma ku kawo wani mana. Ya ce na zaɓi wanda ban haɗa dangi da shi ba. Daga baya suka ce gaskiya ba wanda ya fi Umar alkhairi a cikinmu, mun yarda za mu zaɓi Umar zai zama Amirul Mu'minin. To haka Umar saboda kar wannan fitinan ya faru sai ya ce ya naɗa mutane guda shida wayanda dukansu nan a yi musu albishirin aljanna tun a nan duniya. Su ne waye? Kaga Abubakar babu a lokacin, Umar shi kuma gashi an soke sa. A ciki akwai Usman bin Affan, akwai Ali bin Abi Talib, akwai Abdurrahman bin Auf, Wani annoba a zamanin Umar bin Khattab, shi ya rasu a ciki. Da fata a fahimta. So mutane guda shida ɗin nan aka nada su mutanen shura su yi a tsakanin su duka. Sai Umar ya ce shi hujjansa, ya ce duka mutane guda shida nan sun manzala sallallahu alaihi wasallam ya rasu yana mai yarda da su, kuma duka ya musu albishirin aljanna. Bari mu sake kiran sunayen su. Su ne waye? Uthman bin Affan da Ali bin Abi Talib da Talha bin Ubaidillah da Zubair bin Awwam da Abdurrahman bin Auf da Sa'd bin Abi Waqqas. To a cikin su shida Umar bin Khattab ya ce su zo na su yi shawara, su shawarci kuma dukkan mutanen garin Madina, sai su zabi a cikin su fa, amma ya ce a cikin su guda shidan su yi shawarar waye zai zama amirul mu'minin a gaba. Shikenan, nan take shi Abdurrahman bin Auf sai janye kansa a ciki, ya ce shi baya buƙata. In fact, shi da ya janye, shi da na farko ya janye, sai aka ce shi zai zama judge, shi zai zama alƙalin wannan zaɓen amirul mu'minin next da za a yi. Shikenan, sai ya magana da Zubair da Sa'ad, su ma sai suka janye. Da fata a fahimta. Talha shi ma ya zo ya janye. Wanda suka rage shine Uthman da Ali. Sai Abdurrahman bin Auf ya je sami Uthman, ya ce mishi idan ban yi ma, in ba yi ma baiwa ba, ma waye za ka yi wa baiwa? Ya ce zai baiwa ma Ali. Ya je sami Ali, ya ce kai in ba yi ma baiwa ba, ma waye za ka zaɓa? Ya ce zan zaɓi Uthman. Ya zagaye kan Madina ya ta tambayar mutane, suka ce za su ba da baiwa ma Uthman. Shikenan, sai aka zo daga baya aka ga cewa ra'ayin mutane ya karkata ga Uthman, sai Uthman ya zama khalifa. Da fata fahimta. Su kaga Talha yana cikin wayanda mutane guda shida aka zo suka zauna suka yi shura suka zaɓi khalifa. Yana cikin falalansa Talha bin Ubaidillah. A ƙarshe abin da za mu rufe game da Talha bin Ubaidillah, abin takaici, an kashe sa a yaƙin Jamal. Yaƙin Jamal, yaƙin rakumi. A wannan yaƙin ne yaƙin da aka samu saɓani, don shi addinin musulunci lokacin tun da Uthman bin Affan aka kashe sa, sai aka shiga halin rudani, fitina ta bayyana. Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam dama ya faɗa, ya ce al'umman nan tsakaninta da fitina, ya ce Umar ne yake tsaya tsakaninta da fitina. Shi ne sai aka tambaye sa ƙofar za a buɗe ko za a balla? Za a balla ne. Wannan ya nuna isharar cewa Umar ma kashe su za a yi. To tun Umar da ya mutu ya shahada, zamanin Uthman bin Affan ya yi shekara 12 yana khalifa. Shekarunsa 10 na farko an yi zaman lafiya, biyu na ƙarshen nan shine aka fara samun fitintunu da rigima, aka fara haɗa kan musulmai, a zo a rubuta leta a aika ma wannan, a ce wani kaza ne ya rubuta, alhali ba shi ya rubuta ba. Wani mutum ana kiransa Abdullahi bin Saba shine ya faro kawo rigima, ya fara rarraba kan al'umma. To tun lokacin ana cikin fitina har yanzu. So mu yi hankali, duk wanda zai zo, especially a yanzu, ya ɗauka ya fitina, ya haɗa wannan da wancan, ka guje sa. An yi an raba kan al'umma tun a wancan lokacin. Duk wanda ya ƙoƙari ya zo yana ƙoƙari ya raba kan, kada ku saurare shi, especially a zamanin yanzu na social media, wani ya ɗauki maganar wani ya recording ya tura ma, kar ma ka saurare shi, kar ma ka saurare shi. Duk wanda zai ƙoƙari ya haɗa ka da wani, duk wanda ba zai magana ɗin ba a gaban ka, to kamar ce duk wanda ya ba, kar ma ka ce kai baka so ka ci, ka toshe kunnenka. Duk wanda zai zo kada mu bari. Hakan ne yake sa al'umma, kan al'umman musulmai yake rabuwa. Da fata a fahimta. Wannan shine wani darasi kuma da za mu ɗauka wannan. A wannan yaƙin ne da aka zo su mutanen, matsalan da aka samu shine time da aka kashe Usman bin Affan, Ali bin Abi Talib, an wasu sun masa bai'a, kuma shine khalifa na gaske. Wayansu kuma matsalan da aka samu sai ce a yi mun bai'a, mutane sun zo sun ce a kawo wayanda suka kashe Uthman bin Affan, a kashe su a ɗau fansa kafin zo su yi bai'a ma Ali bin Abi Talib. Shi kuma Ali bin Abi Talib sai ce a'a, ku zo ku yi min bai'a in samu ƙarfi mu kafa gwamnati, sai mu nema wanda suka kashe Uthman. So kaga inda aka samu bambancin ra'ayi, kuma dukansu sahabbai ne, kada mu zagi wani a cikin su, kowa ya ijtihadi ne, ya bi abin da yana ga shi ne daidai. Da fatan muna fahimta. Amma tabbas akwai hadisai da sun nuna cewa Ali bin Abi Talib shine ke kan gaskiya. Ali bin Abi Talib shine ke kan gaskiya. Don lokacin da aka zo yaƙin Jamal, Aisha Ummul Mu'minin da Talha da Zubair suna tare camp nasu ɗaya. Ba su a camp na Ali, ba su tare da Ali a lokacin. Don su suna kan ra'ayin a kawo wanda suka kashe Uthman, a ɗau fansa a kashe su kafin su ba da bai'a. A wannan yaƙin ne da aka zo yaƙin Jamal, ban takaici, a wannan yaƙin ne wani sun ce Marwan bin Hakam ne ya soke sa, amma dai ba san waye.
Shin za ku zo da Ummul Mu'minin Aisha ku zo za a yi wannan yaƙin, kuma kai ka bar matanka a gida? Yace ka manta ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda muna ina ni kuma ina faɗa tare da Ammar, Ammar bin Yasir yana tare da ni, har yake cewa wai Ammar, Ammar yace ai kai wayan da ba su akan daidai su za su kashe.